Fa yau kwana 7 wa'adin da ECOWAS ta ba wa ƙasar Nijar ya cika. Shin me zai faru? Har yanzu dai magana da nake gaya muku, sojojin Nijar sun riga da sun yi signing contract da wannan sojin na Wagner, wato na Rasha. Kuma sun yanke, sun katse alakar su da sojojin Faransa da kuma ƙasar Faransa. In fact, sun ba sojojin Faransa kwana 30 su fita su bar musu ƙasa. Su kuwa sojojin ƙasar Faransa sun ce ba inda za su je. A inda na karanto, ƙasar Nijar ke ba wa ƙasar Faransa kashi 20 na uranium ɗin da take samu. Wata majiyar ma an ce idan ka raba ƙasar Faransa guda uku, a kaso ɗaya dutar da suke amfani da shi daga uranium ɗin Nijar ne. A ɓangaren ECOWAS kuwa, yau ne wa'adi ya cika. Bola Ahmed Tinubu ya nemi izinin da a bashi aron sojin Najeriya ya famo hanya ya to yaƙi Nijar, a yayin da sanatocin Najeriya suka ƙiyarta. Dokar Najeriya, shugaban ƙasa yana da buƙatar izini daga sauran sababbin shugabanni kafin ya tafi yaƙi da sojoji, musamman da mataki kuma ECOWAS za su ɗauka ba. Ƙasar Faransa ko ta ɗaya ɓangaren sun tabbatar wa da ƙungiyar ECOWAS da cewa za su ba su gudunmuwa 100% domin a je a ƙwato mulki daga wajen soji a maiwa da Bazoum. Sai kuma uwa uba, wato African Union, wato ƙungiyar ƙasashen Afirka, ita ma ta ba ƙasar sojojin Nijar kwana 15 su maiwa da Bazoum mulki, idan ba haka ba su ɗauki mataki. Wasu mutane suna ganin da cewa tunda wannan ƙungiyar babba ce fa, matakan ta iya fin na ECOWAS ƙarfi, domin su ba sa buƙatar izini daga wajen sanatocin Najeriya. A cikin ƙasar Nijar kuwa, yau aka sha babban biki bidiri buɗe a cikin stadium, a inda 'yan gari dubbai suka taru suna jinjina sojoji da aikin da suka yi. Ma fa labarin da ya riske daga cikin gida shine sojin Wagner sun buƙaci a basu gwal da kuma biliyan 20 kafin su zo su fara wa ƙasar Nijar aiki. Shi 'yan Nijar ɗin da ya turo mu da labarin cewa yanzu gwal ɗin da aka hana a fitar da shi ƙasar Faransa da kuma dukiyar talaka sojin Nijar suka ɗauka suka ba sojin Wagner, saboda suna tsoron kada a cinye su a yaƙi. Allah subhanahu wa ta'ala ci kawo kwanciyar hankali da kuma zaman lafiya a Nijar da kuma Afirka baki ɗaya. Allah sa mu dace.